Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Hukumar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da gudu ta fito ta hanyar ɓangaren ta. Tana shiga ɗaki wayarta ta ɗauka ta kira lambar Aina'u. Ringin biyu kawai Aina'u ta ɗauka tana faɗin, "Hajiya, ya aka yi ne?" Aina'u ba lafiya, ta ce murya na rawa. "Subhanallahi, me ya faru na jiki haka?" Komai ya warware Aina'u. Wai yau ne Al'amin nake cewa zai yi aure? A kiɗima Aina'u ta ce, "Uban shi ma yayi kaɗan. Shi Alamin ɗin ne har ya buɗi baki yake faɗa miki zai yi aure? Duk yanda za a yi gobe ki zo mu je wajen boka. Dan in san halin da nake ciki. Dan Allah ki zo da wuri Aina'u, kin ji?" Ta faɗa cikin cewa. Cikin rarrashi Aina'u ta ce, "Kar ki dami bestie. Zan zo da wuri, ai ba mu ga ta zama ba. Dole mu koma, ki kwantar da hankalinki ke ma. Ai kin san aikin boka kamar yankan wuƙa ne." Sai a lokacin ta samu ta sauke wata ajiyar zuciya. Dan ta san tabbas aikin boka ba wasa ba ne. Ta ce, "Shikenan, sai kin zo goben." Karfe 10 a gidan Latifa ta yi wa Aina'u. Latifa dama tun 8 ta gama shirya ta zauna jiran Aina'u. Ba bata lokaci suka kama hanya zuwa wajen boka. Suna isowa wajen boka, tun kafin su yi mishi bayani ya daka musu tsawa. Ya ce, "Auren nan ba makawa sai an yi shi. Sai dai zan taimaka miki. Ya zamto ta zama hoto a gidan. Ba za a kai ga yin wani abu balle ta kai ga haihuwa. Da kike tsoro, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. In an yi auren da wata ɗaya sai ki dawo, komai zai tafi daidai kamar yadda kike buƙata." Zuciyar Latifa ta ɗan yi sanyi akan bayanin boka, sai dai bata so a ce za a yi auren ba. Amma Aina'u ta gargaɗe ta tun farko akan cewa ba a yi mishi musu, don haka ta tsuke bakinta ta shiru ba don taso ba. Kuɗi suka kawo mai yawa suka bashi tare da yi mishi sallama suka fita. Akan hanyar ta dawowa Latifa ta ce, "Aina'u, in ba don kin hana ni wa bokan nan musu ba, gaskiya ban so a yi auren nan ba. Saboda a gani na an ɗaura aure komai zai iya faruwa." "Bestie, wani lokacin wallahi kin cika surutu. Ki haƙura mana tunda ya ce komai zai tafi daidai. Kin san akwai wata ƙawata da ta yi mishi musu. Kin ga abin da ya same ta?" A ɗan tsorace Latifa ta jiyo ta tambaye ta, "Me ya same ta, bestie?" "Wallahi sai da ta zama kare ma ya fi ta daraja. Ta zama abun ƙyama a cikin mutane. Ke in taƙaice miki, uwarta ma sai da ta guje ta saboda wasu ƙuraje da suka fito mata duk jikinta." Wani irin yawu Latifa ta haɗiye tare da cewa, "Ki ce na yi babbar sa'a. Ƙwarai kuwa, sai ki kiyaye sosai." A haka suka iso gida, Aina'u ita ma ta wuce gidansu. Bayan Latifa ta yi mata 19 ta arziki kamar yadda ta saba. Yau Asabar kuma a yau ne dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Alamin da amaryar shi Amira. Alamin bakin shi ya ƙi rufuwa saboda farin ciki, inda yake rawar kai sai ka zaci auren farko ne. Ɓangaren amarya Amira ma hakan take, tana can cikin 'yan tsirarin ƙawayenta na makaranta. Latifa kuwa tunda suka dawo daga wajen boka hankalinta ya gaza kwanciya. Musamman ma yau, dan tunda ta tashi gabanta yake faɗuwa, saboda haka take ƙunshi a can cikin ɗaki, ko falo ta kasa fitowa. Amarya ta sha nasihohi daga wajen ummanta da abbanta kan zamantakewarta tsakanin mijinta da abokiyar zamanta. Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Da aka zo fita da ita, da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin Fatima aka sa ta a mota. Na abokanan ango suke sanar da 'yan mata akwai dina da za a yi kafin a kai amarya gidanta. Nan 'yan mata suka hau shiri cikin farin ciki. Amira sai kuka take a cikin mota, ji take a cikin ranta za ta haƙura da auren ta koma ga ummanta. Ido kawai ya zuba mata yana kallon yadda take kukan, kuma ga dukkan alamu bata san yana cikin motar ba. Hannu ya kai kamo hannunta na dama. A firgice ta jiyo, ganin angonta ne ya sa ta ƙara sautin kukanta. Jawo ta ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya saboda kullum suka haɗu ba ƙaramin yaƙi yake da zuciyar shi ba. Ɗago kai ta suka haɗa ido, kowannen su idon shi ya canja.
Dan idon Amira ya canja saboda kukan da take yi. Shi ko Al'amin a ɓangaren shi ba hakan yake ba. Motar ce ta tsaya a bakin wani lafiyayyen beauty salon, amma Al'amin gaba ɗaya bai san ma inda suke ba. Gyaran muryar da Bilal abokin shi yayi ne ya sa shi dawowa cikin hayyacin shi. Ya tuna fa ashe a mota yake. An murmushi yayi ya gyara mata mayafin nata. Ya buɗe mota suka fito zuwa cikin salon ɗin. Dan ya bar ta bayan ya yi musu bayani. Gyara yake so a yi mata, sannan suka wuce shi da Bilal don su je su shirya kamun a gama mata. Kasa gane Amira ne saboda yadda ta canja cikin wani material golden color, ga heavy make-up da ta sha. Kanta ya sha gyara amma an yafa mata wani haɗaɗɗen net a kai. Ba ƙaramin kyau amarya ta yi ba, ko da Al'amin ya dawo suka kama hanya ba ƙaramin dauriya ya yi ya rasa zuciyarsa ba ganin irin kwalliyar da Amira ta tana neman susutar da shi. Hall ya cika tam, su kaɗai ake jira, don haka ana cewa sun iso DJ ya sakar musu waƙa. Amira ji ta kamar ta zura da gudu ta koma saboda bata saba shiga jama'a ba, ga kuma idon mutane da suka yo kanta. Shagali aka yi sosai a wurin, an ci an sha, sannan aka tashi kowa ya tafi cike da farin ciki. Latifa tana kwance a cikin ɗakin ta tana ta tsinewa Al'amin. Sama sama kunnenta yake jiyo mata guda. Firgita ta ta tayi zaune saboda kamar a mafarki take ji, don haka ta ƙara kasa kunne. Ai kuwa wata mai murya cikin 'yan uwan Umma ta rangada guda daidai isowar su cikin falon. Gudar har cikin tsakiyar kanta ta ji. Zumbur ta miƙe tsaye ta da dafe ƙirji tana, "Na shiga uku. Dama yau ne auren nashi, shikenan na shiga uku, na lalace." Goge hawayenta dai ta ce, "Wallahi Al'amin ya ɗebo ruwan dafa kanshi. Don wallahi sai auren nan ya zama fitina a rayuwar shi. Sai ya yi nadama dan zai goge sauran sanda nake mishi da yi maganin shi." Haka ta ci gaba da sumbatu kamar zararriya. Sai kawai ta koma tsakiyar ɗakinta ta tsaya a tsaye. Su goyon kayan amarya sai mamaki da jinjina suke, sun ga gida kamar aljannar duniya. Suna zaune suna ta hira da barkwanci, ana ta dariya da shewa har da guda wanda Latifa take ji kamar mashi suke soka mata. Basu wani jima ba aka mai da su, aka bar amarya ita kaɗai sai kamshi take. Jin gidan ya zama shiru ya tabbatar wa Latifa yan kayan amarya sun tafi. Dan ta ji wani ɓangare na zuciyarta na ingiza ta ta je ta ci ubanta. Wani ɓangaren kuma yana cewa ta ƙyale ta tukunna. Tana zaune a bakin gadonta sai tsaka take da warwara. Sallamar Al'amin ne ya katse mata tunani. Juyowa ta cike da tsiwa da masifa tana mishi kallon wulakanci. Bai kula ta bai zauna kusa da ita a bakin gado tare da ajiye mata leda a hannun shi. Kafin ya buɗe baki ya yi magana, ta wurgo ledar ta jefe shi a jikinsa. Kaji ne da lemuka a ciki suka zube a ƙasa. "Wallahi Al'amin baka isa ka wulaƙanta ni ba a gidan nan. Daga kai har wannan 'yar iskar nan da ka kawo cikin gidan nan. Kar ki ƙara yunƙurin kiran matata da makamancin suna irin wannan. Dan wallahi zan iya miki abin da baki taɓa tsammani ba." Ya ce yana ƙoƙarin ɗauke fushinsa a kanta. Cike da mamaki take kallon ta ce, "Al'amin ni kake zarewa ido? Wallahi bari ka ji." Bai bari ta ƙarasa ba, wucewa ya ba tare da ya tsaya jin sauraron maganganunta ba. Dan a yanda yake ji zai iya karya ta ne in ta ci gaba da zagan mishi mata. Ɓangaren amaryar shi ya buɗe ya shiga tare da sallama. Ba kowa a falon, don haka bedroom ya wuce. Sallama ya ƙara yi, ko motsi ba ta yi ba balle ta amsa. Wani tsayayyar ajiyar zuciya ya sauke da ya hango ta can ƙarshen gado. Cikin lulluɓi. Murmushi ya tare da mai da ƙofar zai rufe ya ji an banko ƙofar da ƙarfin tsiya. A razane ya juya. Sai ganin Latifa ya yi ta shigo cikin ɗakin tana dube-dube. Amira ita ma duk ta rikice ta rasa inda za ta sa kanta. Dan a rayuwarta ba abin da ta tsana irin tashin hankali. A guje Latifa ta kan Amira da ta hango can a makale a ƙarshen gado. Cikin zafin nama Al'amin ya cakumo ta yana, "Me haka? Baki da hankali ne Latifa? Me yake shirin aikatawa?" Har ya ko miji ta yi, "A tsammanin ka zaka iya shigowa da wata karuwa ku kwana a cikin gidan nan? Wallahi sai." Tagwayen maruka ta ji a fuskarta. Dafe kuncinta ta yi tana kallon ta ce, "Alamin ni kamara? Abin da ya fi mari ma za ki gani in dai akan matata ce. Ki har kina da bakin kiran wani da wannan sunan?
Za ta yi magana ya fusgo ta da ƙarfin tsiya, duk ƙoƙarinta na ganin ta ƙwace hannunta ta kasa, dan ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Bai tsaya ko ina ba sai a falo ya jefa ta kan kujera ta bugu da ƙarfen kujera. Sannan ya nuna ta da yatsa ya ce, wallahi in kin cika mahaukaciya ki koma ɗakin nan ki ga abin da zan miki. Banza dabba mara hankali. Ya juya ya koma ɗakin amaryar shi cikin tsananin fushi. Latifa kasa motsi ta saboda ta tsorata da yanayin shi. Gaba ɗaya ya canza lokaci ɗaya, kuma tunda take bata taɓa ganin shi cikin irin wannan yanayin ba. Dan haka tashi ce ta koma ɓangaren ta da gudu tana kuka. Wani irin suya take ji zuciyar tana yi mata yau. Yau ita Al'amin ya wulaƙanta akan wata. Nan ba Aina'u ta shiga kira cikin kuka da tashin hankali take magana. Aina'u, kin gan shi can da ita har sun rufe ɗakin. Ni dama na san na shiga uku. Tawa ta ƙare. Aina'u, ki taimake ni. Latifa, wai me ke faruwa ne? Please ki daina kukan nan, ki gaya min me ya faru. Waye a ɗaki da yarinya kuma? Wace irin yarinya? Aina'u ta jero mata tambayoyin a ruɗe saboda yadda take jin ƙawarta na kuka. Da ƙyar ta tsayar da muryarta da ta fara dishewa, sannan ta zayyane mata abin da yake faruwa. Ajiyar zuciya Aina'u ta ce, haba Latifa, ki yi haƙuri mana, ko kin manta dama boka ya ce mana ba makawa sai an yi auren. Yanzu fa dole ne ki daure ki danne zuciyarki har lokacin da boka ya ɗiba mana yayi. Amma na san dama za ki sha wahala da zuciyarki, amma sai kin daure. Amma idan ba daurewa kika yi ba, abubuwan ba za su zo mana da sauƙi ba. Amma kin san abun akwai ciwo. Wallahi baki ji yanda nake ji da zuciyata ba, yanda take mun zafi kamar ana rura wuta. Latifa kenan, na sani mana, tunda ni ma wanda nake so kullum yana tare da wata. Amma na daure saboda abin da nake hangowa gaba ya fi na yanzu. Shi yasa nake so ke ma ki daure, yanda duk abin da zai faru babu wanda zai zarge ki. Ta ce shikenan bestie, insha Allahu zan yi ƙoƙari. Amma baki gaya min waye kike so ba, dan baki taɓa sanar da ni ba. Dariya Aina'u ta ce, zan gaya miki insha Allahu nan ba da daɗewa ba, sai da safe. Ta katse wayar ba tare da ta ba wa Latifa damar magana ba. Kwanciya ta zuciyarta kamar ta fito. Wai yau Alamin ɗinta ne zai kwana ɗaki ɗaya da wata ba ita ba. Alamin yana komawa ɓangaren Amira, sai ya same ta a tsakiyar falon sai rarraba ido take. Murmushi ya sakar mata a lokacin da yake kulle ƙofar. Tana tsaye ya gama kulle ƙofar ya shigo ya zauna dab da ita. Ya kama hannunta ya riƙe yana leƙen fuskarta. Ƙara jan mayafinta ce ta rufe fuskarta. Murmushi ya sa hannu ya buɗe mayafin. Saurin rintsa idonta ta yi domin ba ta so su haɗa ido.
Amira ya kira sunanta kamar mai raɗa. Ki kwantar da hankalinki, kar wannan abin da ya faru ya dame ki, saboda tana da matsala ta aljanu. Yanzu haka na bata magani ta yi bacci. Dan duk lokacin da ya tashi haka muke fama da ita. Ya ce yana zama kusa da ita. Bata ce komai ba, har cikin zuciyarta ta tausaya Latifa. Kuma ta samu relief a cikin zuciyarta. Ashe ba haka halinta yake ba. Da har ta fara tunanin ya zamansu zai kasance. Tashi ya shiga banɗaki ya alwala ya fito. Ita ma ya umarce ta da sai ta yi alwala. Ba musu ta tayi ta je ta yi alwalan, suka yi sallah raka'a biyu. Sannan ya sallame, ya daɗe yana kuraro musu addu'a zaman lafiya, tana amsa da amin. Tashi ya fita falon, sai gashi ya shigo da ledoji ya guda biyu. Ya ajiye a kasan kafet ɗin. Fita ya ƙara yi ya shigo da plate da cup. Ya ajiye musu, ya juye kasassun kaji a ciki, sannan ya zuba musu lemo a kofin. Kallonta yake yi ya ce, bismillah, sauko mu ci, na san kina jin yunwa. Girgiza kai ta a hankali ta ce, a'a, na ƙoshi. Cike da tsokana ya ce, kin isa ma ki ce kin ƙoshi bayan tun ɗazu na ga kina ta bin plate ɗin da kallo ta ƙasan ido kina haɗiye yawu. Zo ki ci yarinya, ki bar wani fulaku. Waro ido ta tana kallon shi kamar za ta yi kuka. Fi sabilillahi, in banda sharri Al'amin yaushe ta kalli ma inda yake bari har ta haɗiye yawu. Ita dai kam ta kasa sabawa da halin nan na Al'amin. Komai ta yi sai ya fassara shi da wata irin fassara.
Saukowa ta ta zauna suka fara cin naman. Tun tana jin kunya har ta saki jikinta suka ci suka ƙoshi don dukkansu yunwa suke ji. To masu sauraro,
A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.